إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شاشة قوة الربيع الثاني shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a abwabul janaizi an Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tashi babi na 5 a abwabu ɗin ko? To kafin mu tashi, jiya akwai wata ɗan nukuda muhimmiya da ɗan manta da ita, kuma na ga tana da muhimmanci saboda amana ta ilimi a ɗan kawo ta. Wato babban malami Muhammadu Al-Itubi ya kawo saɓanin da malamai suka yi wajen ainihin wato yin tofi. An gane, ba mun magana akan ruƙiya ba ne, addu'o'i da za a iya yi, to irin su tofa ayoyin Allah cikin ruwa haka a sha, an gane da kyau ko, da irin su rubutu, a rubuta ayar Allah a wanke a sha, an kiyaye da kyau ko. To ya kawo maganganu na malamai da aka yi da yawa da saɓani da waɗanda suka dogara da hadisai da shauransu. Daga ƙarshe sai ya ce kitabatu ta'awizati, kamar yadda in ya kawo saɓanin yakan dunkule ya ce me furin jaye. To yana da kyau gaskiya mu tattauna. Sai malam ya ce kitabatu ta'awizati wa ta'liquha aw ghasaluha wa shurbul marid minha. Yace rubuta addu'o'i na neman tsari ko rataya ta a wuya, ina fata an gane, a irin layu kenan, ko kuma a rubuta ta a allo a wanke ko a takarda a wanke. Wa shurbul marid minha, a ba mara lafiya ya sha. Lam yarid marfu'an, ya ce babu wani hadisi da ya inganta da ya zo daga Annabi. Lam yarid, kalmar marfu'an, babu wani abu da ya zo daga Annabi da ya ce ayi wanda ya tabbata ya inganta. Wa inna ma ja'at bihi atharun, kawai abin da ya zo da shi wasu maganganu ne ko ayyuka na sahabbai ko na tabi'ai. In an ce atharu, ayyuka ko maganganu min ba'd sahaba, daga cikin wasu daga cikin sahabbai, ba dukansu ba, wa tabi'ina da tabi'ai, kuma wa huwa min babit tajribati, ina daga babin tajriba. Sun jarraba sun ga abin yayi, ina fata an gane, su rubuta ayar Alqur'ani a sha, ina fata an gane, ko su tofa a sha. Ya ce fa zahiru, zahirin magana, annahu la ba su bihi, babu laifi, babu laifin an yi wannan. An samu ya tabbata daga wani sahabi yayi, ya tabbata daga wani tabi'i yayi, babu laifi min babu tajriba. Idh lam yarid al man'u minhu, domin babu inda aka ce an hana. An gane, ba za a ce an hana ba. Bal yashmiluhu umumu qawlihi al'ati inda Muslimin. Yace kai maganar Annabi umumiya da ta zo a cikin Muslim, da Annabi ya ce manista da aminkum an yanfa akhahu falyaf'al fayanfa'ahu, a wata ruwa kenan, wanda duk yake so ya amfanar da dan uwansa musulmi ya amfanar. Ina fata an gane. Sai ka karanta, ka tofa, ka bashi, ko ka rubuta a takarda ko a allo ka bashi, malai yana cewa babu laifi. Dan Allah ana ganewa, babu laifi an ya sha a banda laya dai, banda laya din, an gane da kyau ko. Amma kuma hallayar ma an samu wasu magabatar sun yi, amma sun kafa sharaɗi ya zamo ayoyi ne na Allah. Tunda a nan ya kawo kamar Ibn Umar, an gane ko, irin addu'an nan ta bismillah a'udhu bi kalimatin lahi tammati, an gane, min sharri ma khalaqa, an gane, ayansa da ba su iya ba ya karrata ya musu a wuya, an gane. To irin wannan yana ana nufin kaga ai duk aiki ne na sahabbai na tabi'ai, in dai abin da aka rubuta a ciki, an gane, ai Alqur'ani ce ko addu'a ce ta Annabi, gaskiya tana ƙarƙashin nan, la ba su din. Ka fahimce ni, za a iya yi. Amma in ba ayoyi ne na Alqur'ani ba, ba addu'o'i ne na Annabi ba, ba za a yi ba. Amma daga Annabi bai zo ba, amma an samu daga wasu sahabbai, an gane, anan din duk ya kakkawo su saboda za mu ɗau lokaci, sai yasa na ɗauko ƙarshen maganar tasa. An gane, jiyan na so mu haɗa ta, to kuma sai na ɗan sha'afa daga lokaci ya tafi, yasa na ga yanzu mu ɗan taɓa ta. Babu ma ja'a fil hassa alal wasiyya, shine babi na 5. Babin da ya zo akan zaburar da mu akan mi wasiya.
Babun da ya zo kan zaburar da mu, shari'a ta zaburar da mutum alal wasiya, yayi wasiya. Malam ya ce wasiya, abin da ake nufi da wasiya shine tudlaqul wasiya ala fi'lil musi wa ala ma yusi bihi min malin aw ghairihi min ahadin wa nahwihi. Ana nuna mana a aikace wani aiki ne nawa a aiwatar da wani umarni na wanda ya bayar, wanda wani ya ce ai masa. Ina fatan an gane, ko kuma a'a na wata dukiya da ya ce a fitar a bayar. Jama'a, wannan shi ake cewa wasiya. Don haka a shar'ance ahadun khasun kenan, an gane, wato wani umarni ne keɓantacce, mudafun ila ma badal mauti. Shi wannan yana zuwa ne bayan mutuwa. Shi yasa zaka ji ana cewa wasiya. Akasari duk inda ka ji an ce wasiya to bayan mutuwa ne. Amma kana raye ba za a ce ai wane ya wasiya ba, idan ce a wane ya ce ai kaza, wannan umarni kai ka bayar kai. Amma kalmar wasiya, malam yana an raba shi ila ma ba'dal mauti. Kawai duk abin da aka aiwatar ma aka yi ma shi bayan ka mutu, shi yake cewa wasiya. Wa qad yasahabuhu tabarru'u, wani jikon tabarru'i yakan iya shiga ciki. Ina fatan an gane me tabarru'i, shine voluntary. Dan daga nan aka ɗauko ma tabarru'u din, shine ya ce dukiyarsa dan Allah ya ba da ita dan Allah a bayar. Yayi wani abu ya ce dan Allah idan na mutu, ya sanar da iyalansa, ya sanar da al'umma, an gane, a ɗebi dukiya ta kashi kaza da Allah ya mun masallaci, ko a yi mun makaranta, ko a gina mun kaza, ko a yi kaza, ko a yi kaza. Da Allah yana ganewa. Ko kuma wasiya da ya shafa haƙoƙi na Allah ko haƙoƙi na al'umma. Da Allah jama'a duk yana ciki. Duk sanda muka ce wasiya ya haɗe abubuwan nan. Ko dai wasiya a wani abu na dukiyarka ka ce a ɗiba a yi ma me, a yi ma wani abu na ainihin waƙafi, ko kuma a'a kai wasiya akan wani haƙƙi na wani mutum da yake kanka dan amana ne. Ya ce to jama'a akwai dukiyar wani a waje na kaza da kaza kaza kaza. Ko kuma kai wasiya a dukiyata a ɗebi kaza a ba ƴan uwana kaza wanda ba za su ci gado ba. Dan Allah ana ganewa da shauran ire-iren wannan shi ake cewa wasiya. Yanzu an gane ma'anar wasiya ko? To mu danna mi karatu. Malam ya ce haddasana Ishaq bin Mansur qala akhbarana Abdullah bin Numair qala haddasana Ubaidullah bin Umar an Nafi'in an Ibn Umar daga Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala. Ibn Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma haqqu mri'in muslimin, bai kamaci mutum musulmi ba, shine ma haqqu mri'in muslimin, bai kamaci mutum musulmi ba ya bi lailataini, ya kwana uku ko ya kwana biyu kai, ko ya kwana uku, akwai ruwa ya kwana uku ne, shine zuciya ta tafi can, an gane, ya kwana biyu ko ya kwana uku. Walahu shay'un yusi fihi, yana da wani abu da zai wasiya a cikin wannan abun, da zai wasiya akan wannan abun, na haƙƙi ne na Allah, haƙƙi ne na al'umma, a'a shine yake so a dukiyarsa a ɗauka a bayar a yi mar wani abu da ita, amma ya yadda ya kwana biyu ko kwana uku, illa wa wasiyatuhu makatubatun indahu, face wasiyarsa tana rubuce a wajensa. Bai kamata ba, in dai yana da wani abu da ya san muhimmi ne ya cancanci a ba da wasiya a kansa, kada ya yadda ya kwana biyu ma. Shi Ibn Umar ko kwana ɗaya ba ya yi. Ko malamai suka ce ba ana nufin an shata ma layi ne, wai mafi yawa aka yi nufi, amma kar ka yadda kai kwana ɗaya ma. Ina fata an gane, baka faɗi wannan wasiyar ba haka yadda, saboda mutuwa ba gatata. Amma an ma saki abin ne, in ma za ka yi bai kamace ka kakka yadda a haura kwana biyu, kar ka yadda a haura kwana uku. Kana da wani abu da ka san muhimmi ne za ka yi wasiya a kansa, kar ka yadda, kar ka yadda a kwana ɗaya ma, kamar yadda Ibn Umar ɗin yake ya ce tun da na ji hadisin nan ban taɓa kwana ɗaya ba ba ce wasiyata tana rubuce. Ka samu littafi ka rubuta ko ka gaya wa jama'a, ka gaya wa ‘ya'yanka ne, jama'arka ne, wani abu da ka san muhimmi ne, abu kaza da abu kaza ba nawa ba ne, na wane ne, ajiya ya ban. Abu kaza da abu kaza ba nawa ba ne, haƙƙin wane ne. Abu kaza da abu kaza, ina fata an gane, in na mutu dukiya ta raba ta gida kaza, an gane, gida ɗaya, ina fata an gane, idan yana da dukiyar fa, amma za mu ji batu, in baka da dukiyar me za ka yi wasiya da ita? Dan Allah ana ganewa, eh, in kana da dukiyar ne ake magana, baka da wasiya duk wannan batu bai ta, baka da kuɗi duk wannan batu bai tashe ka ba, amma kana da kuɗi masu kyau, an gane, to yana da kyau, kamar yadda za mu babi bayan wannan. In za ka yi wasiyar nawa ya kamata ka ce a ɗiba dukiyar ka, 1/3 ko 1/4 ko 1/5? Ina fata an gane, ka fitar da 1/5 ya fi.
Ko 1/4 ya fi, kar ka fitar da 1/3 kamar yadda annabi ya nuna ainihin kokawa akan haka. Da Allah ana ganewa, ka ce a ɗebi dukiya ta a kasa ta gida biyar ko a kasa ta gida shida ma ko a kasa ta gida bakwai ma. Ina fata an gane, lallai ka ɗan fitar da wani abu ka ce wannan abun da Allah ya min masallaci, a yi min makaranta. An gane, a'a akwai ƴan uwana suna fama da talauci kuma ba za su yi gado na ba. An gane, kuma suna fama da yau, da Allah a ciki a raba musu miliyan ɗaya ɗaya, su biyar ne. Ina fata an gane, wannan yana da kyau, duk za mu ji. Shine ma'ana wasiyar a nan. An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar, anna Rasulullahi qala, annabi ya ce ma haqqu mri'in. Malamai suka ce na an ambaci mutum musulmi ne, amma mace ma ta shiga, dan kar ki ji sunanki bai fito ba. A nan karatun ya fita ne makharajul galibi, saboda galibi ne maza su suka fi kuɗi. A galibi maza aka fi bawa ajiyar kaya ko wasu haƙoƙi ko wasu abubuwa, amma har mace ta shiga. Dan kar ka ji an ce ko ki ji an ce ma haqqu mri'in muslimin, kaga namiji aka ambata. Bai kamata mutum musulmi ba a hadda ke ma, ke ma ya mace hadda ke. An gane, yabitu ya kwana lailataini, kwana biyu. An gane, a ruwayar Imamu Muslim da Imamun Nasa'i an Salimin an abihi ya ce yabitu salasa layalin, ya kwana uku. Ina fata an gane, wato kwana biyu da kwana uku duk yayi. An gane, suka ce wannan shine mafi kankantar waya haddin da aka bayar, amma ana nufin kwana ɗaya ma kar ka yadda ya haura ma. An gane, wa in kana qalilan malam illa wa wasiyatuhu maktubatun, face wasiyarsa tana rubuce. Illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, face wasiyarsa tana nan rubuce, an gane, a wajensa. Istadalla bihi Imam Ahmad, Imam Ahmad ya kafa hujja da wannan hadisi da Muhammad bin Nasr Marwazi min ash-Shafi'iyya ala jawaz al-i'timad ala al-khatti, wai akan dogaro akan rubutu ba sai an kafa shaidu ba. Malamai suka ce babu wannan batu, duk wasu yadda zaka yi sai an kafa shaida, dan ka ji nan ba ambaci wai shaida ba. An gane, su sai suka ba hujja da cewa illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, kaga ma'ana dai rubutu. Lalle ka samu wani littafi da zaka ainihin rubuta, an gane, ka kuma sanar da jama'a, ya zama yana kusa da kusa da kai ko iyalinka ko jama'arka, ba sai ka mutu ba ita neman littafin. Duk wani bashi da ake binka, da duk wani ajiya da aka baka, da duk wani abu da ka sani, malam kai rubutu mai kyau. An gane, ka sanar da mata ta kin ga littafin nan, duk wani abu, duk wani wanda yake bi na bashi yana ciki, ko kuma ki sani ni fa ba bi na bashi, duk duniyan nan ba bi na bashi, wanda yake bi na bashi na rubuta, wani ya ban ajiyar kaza, wani ya ban, duk na rubuta gashi na rana kaza, rana kaza ga wata kaza. Ina fata an gane, idan na mutu dukiyata na rubuta, an gane, a kasa ta gida biyar, a ɗauka shi ɗaya, lalle a yi min alheri da ita, a yi min wakafi da ita. Duk ka faɗa musu, ba sai kana rashin lafiya ba, ba sai kana sharafa ba. Dan Allah ana ganewa, ba a karɓar wannan wasiyar. Yanzu kana lafiyarka, sai malamai suka ce rubutun nan da kai ya wadatar ko kuwa ka kafa shaida. Waɗannan manya-manyan malamai da muka jero, su Imam Ahmad, an gane, su Muhammad bin Nasr al-Marwazi dan ba Shafi'i ne, sai ce shi yana ganin aka rubutu ya wadatar. Ko suka ce a'a, sai ka kafa shaida. To kuma gaskiyar magana kamar da na karanta nan, wanda suka ce sai an kafa shaida din sun fi hujja. Duk da ka sanar, in dai irin wancan abun ne na haƙƙinka da zaka ce a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne, to ka sanar, ka samu shaidu ka kafa. An gane, da Allah wane idan na mutu, ina fata an gane, a ɗebi dukiyata a kasa ta gida biyar, a ɗau kashi ɗaya, kashi ɗaya wane da wane da wane a raba musu, da wane da wane a raba musu, ko a yi min masallaci ko a yi min makaranta, ka kafa shaidu. Malam yake cewa wa amma hadisul babi faqad ajabu anhu bi annahu la ta'arrudu fihi li ishtirad al-ishhadi. Sun ce wai wannan hadisin na babun nan ko ai babu me ba inda aka je ya ce illa wa wasiyatuhu maktubatin indahu, aka ce kuma me wa anta shahada, ka kafa shaida. Ai ba ya bayanin shaida ba, amma Ubangiji yayi bayani a Qur'ani, ya ce shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyati, kaji an fara ko isnani, Allah ya ce zawa adalin kuma. An gane, lalle ne a samu mutum biyu yayin da duk za ka yi wasiya, to ka samu adalan mutane guda biyu ka kafa hujja. An gane, wannan ana magana ne idan wasiyar nan ta kuɗi ce za ka bayar. Ina fata an gane. Eh, idan wasiya ce kuwa ta cewa wane yana bi na bashi, wane akwai haƙƙi da ya bani ajiya da wani abu, an ce wannan ba sai ka kafa shaidu ba. Wannan ana magana ne na wani abu da zaka ce a ɗiba a dukiyarka, lalle a samu shaidu ka kafa. Wannan a kula. Malai ce hadisin nan na Ibn Umar muttafaqun alaihi, kaji ba Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada kansa.
Akwai ayyuma guda 17 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fiƙihun hadisin nan malam. Ya ce fiƙihu na farko, ma bayyanahu min ikhtilafu alfazihi. Wannan hadisi an samu bambancin lafazai. Akwai wanda suka ce kwana nawa? Kwana 2. Akwai wanda suka ce kwana 3. To duk gaba ɗaya sai a tafi kwana 3. An gane da kyau ko? Akwai wanda suka ce lahu shay'un, inda akwai wani abu yuridu an yusiya fihi, inda yana da wani abu da yake so ya wasiya a wannan abin, kada yadda ya fice kwana 2, kada yadda ya fice kwana 3 bai ba. A ka'ida ma kada ya fice kwana 1, dan shi Ibn Umar din haka yake. Ya ce tun da ya ji hadisin nan bai taɓa yadda an gane an kwana 1 ba, ba ma kwana 2 ba, dan abubuwan bujurowa suke. Duk inda ya ga wani abu ya bujuro wanda ya cancanta ya wasiya din, sai ya faɗa, sai ya rubuce, ya kafa shaida, abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza. Fiqhu na biyu, fihi istihbabul wasiyya. Malamai suka ce a wannan hadisi akwai mustahabi ne yin wasiya, wal hasu alaiha, da zabarar akanta, shine faɗin mafi yawan malamai. Wa inna ma lam yusu rasulillahi fi ma yata'allaqu bil mali. Suka ce wai annabi bai yi wasiya ba ai dangane da dukiya. Karka ce to ai annabi bai yi wasiya dangane da dukiya ba, to ai annahu la yurasu, saboda shi ba za a yi gadan sa ba ne, kama fil hadisi sahihi, kamar yadda ya zo hadisi sahihi. Dan da sai ka ji an ce annabi ya ce a ɗebi kaza a dukiyata a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne. Hadisin nan yana nufin duk inda mai kuɗi yake, to lallai kada ya yadda ya kwana ɗaya kwana biyu bai ɗan rubuta wata wasiya ta ba da yake so a yi da dukiyarsa. Da Allah ana ganewa. Za ka ce to ai annabi bai ba, suka ce ai annabi ba shi da kuɗin, ko kuma a dukiyarsa gaba ɗaya ce da man gado ba ta gado ba ce. Da ta gado ce da zai ce a ɗebi wani abu, tunda ya san za a raba wa danginsa da ƴaƴansa, to zai ce a ɗebi wani abu, ni ma na yi wasiya kamar yadda Allah ya mana umarni, wannan abun a yi min kaza. Sai ta dukiyarsa gaba ɗaya baitul mali ce. An gane ko ba haka ya ce ba? An gane, fa kulluha sadaqa, haka ya ce, la nurasu. An gane ko? Wa ma tarakanahu sadaqa, duk abin da muka bari shi sa kaji bai faɗa ba. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan malamai sun kafa hujja akan zahirin wannan hadisi wasiya wajiba ce. Ita wannan wasiyar da aka ce kai akan wani abu na dukiyarka, dan cewa ima haqqu illa hadha fadalla ala annahu haqqun alaihi, da ya ce bai cancance shi ba, bai dace gare shi ba, lahu shay'un yuridu an yusiya fihi. Ina fata an gane, da suka ce wajiba ce, wasu kuma suka ce a'a ba wajiba bace. Ina fata ana ganewa da kyau. Amma malam ya ce gaskiya wanda suka ce ba wajiba bace, an gane, sun furin jaye, illa sunna ce kakkarfa. Wa fihi dalilun ala anna alwasiya ghairu wajibatin, kamar yadda wasu malaman suka faɗa, kamar yadda Haddabi ya faɗa. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, istadalla bi la Hattabi, babban malami Haddabi ya kafa hujja da cewa annal wasiya, ita wasiyan nan, inna ma tustahabbu, ana son yin ta ne liman lahu malun, amma ga wanda yake da kuɗi fa, yuridu an yusi fihi, da yake da niyyar yayi wasiya din, amma duna man laysa lahu fadlu malin, wanda bai da kuɗin fa, shi ya san dukiyarsa ba za ta ragu ba. An gane, kafin ya mutu ma ya cinye ta. An gane, koran da ya mutu ma wataƙila kuɗinsa daman a kufi a kufi yake zuwa. Yau ka samu abin da zaka ci, to me zaka ba da wasiya?
Malam, kamar ma'aikaci kenan.
Kamar ka ga mu ma'aikata.
Wani aka ɗauke wayar.
Eh.
Aka wayar je ya rufe layi shi ne.
Da ya ce me zai je ya rufe layin? Yanzu kamar ma'aikaci, salaransa da ya karɓa na wata, ka gane, sai fa wani watan, to lalla wani wasiya zaka bayar a kuɗinka? To dai ba ma shi ba, duk ma har talakawan, duk wanda ba yi da fadl malin, kalmar fadl shawara, to wannan ba ruwansa da wani wasiya, ba lallai ne yayi ba. Jama'a ana gane karatun? Ma zukira fiqhu na biyar, suka ce abin da aka ce wasiya ba wajiba ba ce, suka ce to idan fil mutabarri'i biha ne, inda wasiyar ba wajiba ba ce, inda zaka ba da wani abu a dukiyar ka fi sabilillahi kawai, nan ne ba wajiba din ba. Amma inda take wajiba akan bashin da ake binka, akan haƙoƙi wajibai akan ka, an gane, idza lam takun bi yadi sahibul haqqi, in ka san baka bawa mai ita ba, to wannan wajibi ne ka faɗa, wannan wajibi ne ka wasiya. Ana bin ka bashi, an baka haƙoƙi na al'umma da suna ƙarƙashin ka, in ka bari ka mutu baka faɗa ba ya sani? Wannan wajibi ne ka yi wasiya. Ku sani ana bi na bashi, wani yana bi na bashin kaza, ka rubuce. Ina fata an gane, ka gaya musu, a akwai wani ya ban ajiya kaza, ajiya kaza. Inda ba wajiba din ba, inda kai a karan kanka kana da dukiya zaka bayar fi sabilillahi. Dan Allah ana ganewa, wannan in baka yi wasiya akai ba, malamai suka ce ba wajibi ba ne. Amma idan akwai wani haƙi da ka san a kanka ne, irin na bashi da shauransu, ka yi wasiyar su ka gaggawa, wajibi ne wannan. Wa alaikumus salam.
A yanzu yadda muka tsinci kanmu ɗin nan, ai ya kamata ma da so samu ne duk wanda ma yake da irin wannan ɗin Allah ya hore masa, kar ma ya jira mutuwa. Duk abin da zai ya kamata yi, saboda me? Saboda ana mutuwa magadan su bijire.
Gaskiya dai.
Bashin ma su ce ba za su biya ba, balle wani alheri.
Ka ji wannan magana ana yin ta da ne, in ji malam Alaramma, kuma gaskiya ne.
Ya kamata yanzu
Duk abin da za ka yi kai gaggawa ka yi. To amma zai iya yiwa ko da dai ka yi ɗin, tunda ai a san da kake raye duk alherin da kai ba a ce ma wasiya wannan. An gane ko? Eh, ma'ana malam Alaramma Ali yana nusatar da mu duk abin da za ka yi ka gaggawa ka yi a rayuwarka. To kuma in za ka mutum wannan kuma mustahabi ɗin ne duk da haka shine abin da ake nufi. Ka ce a yi ma kaza ɗin, a ɗebo wani abu daga dukiyarka kar su mamaye duka, ka kuma nemo shaidu ka kafa. Don wani sa'in rashin shaidu ne watakila, ina fata an gane. Amma ka sa shaidu wanda suke za su jajirce, ƙannanka, yayyanka, watakila, ina fata an gane ko, da aminanka, watakila su 'ya'yan, ina fata an gane, dole su saurara musu. Amma idan kai da batakka ne, kai da 'ya'yanka ne, watakila su bijire. Ina fata an gane da kyau ko? Eh, da lauyoyi ma ana yi, har lauyoyi ma ana ɗauka. An gane? Eh, kaga ƙannanka ɗin, yayyan naka ɗin, matan naka, lauyoyi duk sai ka zuba. An gane ko? Duk abin da ka kafa wakafi ma ka ce wakafin ne, ka sa shaidu ɗin ka yi, domin kakan mutuwa ma su ce sun fasa wakafin, su ce an dawo da shi, ko ba haka ba ne malam? Ana yi ma karewa da rayuwar taka ma ka yi wakafin.
Ba rawar can ba.
Eh.
Wani babban mutum ba aka faɗa. Ya ba amininsa ya gaya wa in ya mutu a yi maka za a yi maka. Da ya mutum kuma ya gaya wa 'ya'yan suka ce a wannan kuma ai da ya niyya da ya yi.
Ka ji ba? Ka gani? To na gaya ma yayi ɗin sun ƙwace. A rayuwarsa abin yana tafiya. Na rantse da Allah na san wannan. Waƙafin ne a rayuwarsa amma yana mutuwa suka shigar da shi gado. Wannan wani irin rashin tsoron Allah ne. Kaga watakila su kansu ɗaliban rashin zuwa makaranta ne. Dan da suna zuwa makaranta suna jin irin waɗannan abubuwan sun yadda. Su ma a karan kansu ana buƙatar suna da wadata su yi, ya babansu ya yi, ya tara musu dukiyar nan, su haramta ma wannan ladan. Tun a raye ya yi amma ya mutu su datse mar. Wanda baya rayan aka ce lalle su zartar da wannan wasiyar. To ku ji wajibi ne. Ya al'umman musulmai, ku ji wajibi ne. Don wataƙila wasu karatun ne bai isa musu ba. Da Allah ana ganewa, wasiya tana da muhimmanci. Idan mutum ya yi wajibi ne a zartar mar, in ba ku zartar mar ba ku da Allah, dan shi Ubangiji zai iya ci gaba da bashi ladan, dan ya gani niyyarsa, ya ga ƙoƙarinsa, ya kafa shaidu, ya yi komai, kuka bijire ku da Allah. Kuma kwanan nan za ku tafi, kwanan nan dukiyar za ta ƙare. An gane, kafin ku mutu ma ta ƙi albarka, Allah ya ƙwace ta. Allah duk mai iko ne akan wannan. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Ya kamata a lura da kyau.
Yanzu idan misali wani amininsa ko ‘yan uwa za su iya kai kotu a enforcing sai an
Sai an yi ba, shine za su iya yi. Ai shine hikimar malam, ka kafa shaidu, shaidun na ya za su faɗa, to ka sa lauya, ga 'yan uwanka, ga komai, kaga a nan wajen in suka je ba mamaki a tirsasa su dole a ɗiba. Illa kawai in ya ce a ɗiba da yawa, in an ga dama a ƙara bin maslahar shari'a da maslahar su. An gane, dukiyar nan sai a ce in ya ce a kasa gida uku ne, sai a ce a kasa ta gida biyar. Maimakon da ya ce gida uku a ɗauka shi ɗaya, ba haka ake ba, za mu yi babun nan gaba. Ko sai ce, sai shari'a ta ce to da ya maslaha, yanzu a kasa ta gida biyar, a ɗauka shi ɗaya a cikin wasiyar babanku a yi mara abin da yake, in ya kai shi kenan, in ma bai kai ba shi kenan. Dan Allah ana ganewa za a iya yin haka. Dan wataƙila zai iya cewa a kasa gida biyu, zai iya cewa a kasa gida uku, ko ba haka ba ne ko in sun ga abin ma da yawa, to sai shari'a ta duba abin, sai ta ce to yanzu abin da ya kamata mu yi abin da zai zama daidai gare ku da shari'a. In an kasa shi gida biyar ba laifi ba ne, shi kuma ya ce da gida uku, ya ce gida biyu. Dan Allah ana ganewa za a iya yi, sai a ɗauka shi ɗaya a ciki a ba su shawaran wannan ɗayan, Allah ya samu albarka. Fiƙo na shida, malamai suka ce fa in ƙila idan ka ce to ai annabi ya rasu kuma wani ba Yahudiya yana bin sa bashi, kuma annabi bai yi wasiya ya ce ba Yahudan nan yana bin sa bashi ba, ashe a nan wajen yaya za mu ce wasiya da bashi wajiba ce? Ana bin ka bashi ka ce wajibi ne fa na bi na bashi, mu kuma mu ji annabi ya wasiyar ba. Malamai suka ce ga amsar, ai anna zalikal yahudiyya, shi wannan ba yahudan kana dir'uhu marhunatun indahu, ai jingina ce. An gane, ba bashi ne irin mai nomar suna bashi ba.
Ina fata an gane, ai daman annabi sai da ba karɓa yayi ba, babu jingina, sai yasa bai zama kai tsaye bashi kai tsaye ba. Ina fata dan ya bashi jinginar silkensa ne, ya karɓi kwanin masara, kwanin sha'ir. Zaka ce ai ba masara a lokacin ko sha'ir ake nufi. Ya karɓi kwanin sha'ir 30 dan aje a ci a gida fa. To bai samu halin da ya biya ba, annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. An gane, sai yasa falam ya hatajja ila alwasiya bihi. Kowa ya sani, kowa ya sani, annabi ya san duk sabbansa, matansa duk sun sani, kuma daman akwai me, akwai jinginarsa a wajensa. Sai yasa annabi bai faɗa ba, bai ce annabi na bashi ba. Kaga aka je yana mutuwa ko aka je aka bashi kuɗin sa na kwano 30, aka karɓo sulken nan aka mai da shi baitul mali. Haka akai, haka malamai suka ce. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, fa in qila, idan ka ce fa in idza kanat alwasiyatu mashru'a, idan wasiya lalle an shar'anta ta, wa mustahabba, kuma mustahabba ce, falima lam yusali bayani mashru'iyati zalika, me yasa annabi bai yi bayanin mashru'iyar haka ba kuru-kuru, bai yi bayanin hakan kuru-kuru ba, khususan a dai gadan sa? Ina fata an gane, tunda can an magana bashi ne. Me yasa annabi bai ce ni ma a ɗebo wani abu a dukiyata a yi min kaza da kaza ba, dan a ga an shar'anta kenan? Malamai suka ce shi ma wannan dai duk gaba ɗaya ana magana ne akan qad ausa bi hukumi ma yukhlifuhu. An gane, kama haddasa Abubakar Siddiqu, ai annabi yayi wasiya da duk abin da ya bari, dan sai na Abubakar shi ya fito ya faɗa, ba shi kaɗai ba, da shi da sabbai da yawa. Yace annabi ya ce inna ma'ashara al-anbiya'i la nurasu, ashe ya ba da wasiya. Sai da Abubakar ya faɗa, sabon annabi da dama, har sai da Ali duk sun rawaito hadisin nan. Annabi ya ce mu annabawa, ba ma ni kaɗai ba, ba a gada mu. To ai kawai an yi wasiya kuwa, an faɗa kenan. Dan da an bari wasiyan nan kuwa da tabbar gadan nan za a raba. Amma ya faɗa ƙuru-ƙuru ga alƙur'ani, ba da shi na faɗi mata zo ba, ta ce alƙur'ani bai ba inda alƙur'ani ya ce ba za ba mu gado ba, dan ƙur'ani bai toge ba, dan haka muna da gado. An gane, sai na Abubakar ya faɗa, sai da na Ali ya ce ni ma na ji hadisin, haƙuri zaki. Wataƙila ai hadisi yana yin takhasisin aya, ayat ta zo ami, an saukar da ita kowa, haka ba ce annaba ba, ba toge annaba ba, duk mutumin da ya mutu gashi an karkasa ma, an faɗi duk yadda za a yi gadon da shi. Na faɗi mata nemi gadon babanta, amma sai aka ce hadisi ya yi takhasisi. An gane, hadisin ya ce banda mu annabawa, to kike nan ta hakura kuwa. Batun da zaka je yan shi'a sun ce ba ta hakura ba, har birgima ta yi, kai ka san mace mai mutunci yanzu ma ba za ta yi ba. Kaga sharri suka yi mata, ko ce suka yi birgima ta yi. Ni na karanta littafin yan shi'a, wai har tsirara ta yi na Fadima, wa iyazu billahi, a jingina mata wannan magana. Muna faɗa muku ne don ku ji sharrinta, don ku ji sharrin su kai, sharrin da suka yi mata. Dan ka san me? A'a, a kumbura zakatan daƙiƙai ba shine ba kawai, ko ba haka wani ya ce an zalunce ta, domin aka ce har tsirara ta yi, ta yi ta birgima tana kuka. Ai in jiya duk jahilcin ka nan sai kai nazari ma kai a karan kanka, yanzu Allah ya jarabe ka da irin wannan bala'in ba za ka yi ba. A wannan zamani namu shekara 1400 da menene, ko ba haka ba ne ko? Eh, me dukiya? Balantana wata ta taso gidan annabi, gidan gudun duniya. Annabi da ya nuna mata duniyan nan ba bakin komai take ba, kuma duk so guje ta, bai bar musu komai ba. Dan abubuwan da annabi ya bari, in ka je ka duba za ka ga ba da yawa. Akan wannan za ta yi kuka? Me ya bari? Fadak ce fa, gonaki ne kawai, amma ba raw cash, an gane, ba wasu kadarori in ban da gonar Fadak da take Madina da wacce take Haibar, su ne kaɗai. Su ne kuma aka mai da su mai ainihin wato gado, suna baitul mali, har yanzu ana noma su, dabinan nan ana raba mumini, har yanzu ana noma su, dabinan nan ana baka. Wani ya taba gaya min hadiyatu faɗin nan da dabinan a ciki, an ce hadiyatu ya ga wani dabino bula bula da su a ciki. To kaga sharri ne kawai dan a kumbar zukata. Wallahi na karanta cewa suka yi tsirara ta yi, wa iyazu billahi. A yanzu mace mumina idan aka ce mata abu kaza an hana ki, kaddara ma zaluntar ta akai, aka ce ba za a baki ba, an cinye miki miliyoyin kuɗi, ba za ta yi birgima ba, ba za ta yi tsirara ba, tana ihu ta shiga uku ta lalace, wallahi ba za ta yi ba. A yanzu balantana zamanin annabi, balantana jinin annabi, wallahi ba za ta yi ba. Ana gane karatun? Daga fikin hadisin nan, yan shi'a sun yi da'awar wai annabi ya yi wasiyar na alwasiya, wa annahu da'ahu, wai ya kirawo shi, wa sarrahu, wai ya masirri, wa annahu awsa ilaihi, wai ya wasiya da halifanci. Dan haka suke ce ma alwasiyu. Wannan gidan shi'a ce. Akwai ainihin hadisai da suka ƙero duk suka faɗi kalmar wasiya ciki. Malai ya ce wa kullu ha da'ifa, dukkan su da'ifai ne hadisan, dukkan su mawdu'ai ne ma.
Wa ankarat Aishatu, sai da Aisha ta inkara haka ma, ta ce ƙarya ne a cikin sahihaini. To ka san da ba sai da sahihaini ba kai, dan da ka ce ma sahihaini dariya zai ma kawai, ya ga dama ma ya zage sahihaini din, kaga ba dan uwanka ba ne musulmi. Mu da muna addini da sahihaini, muna addini da Buhari da Muslim. Da Allah ana ganewa. Dan haka ta inkara hakan a ruwaya Aswad da suka ambata mata, suka ce anna aliyan kana wasiyan. Kaji tun a zamanin sahabbai wannan yan shi'a suka kirkiro wannan abun. Suka ce ai sai da na Ali shine wasiyan annabi tun a zamanin ne. Ta ce mata wasa ilaihi, yau annabi ya ma wasiyar, yau ya mar? Ta ce mu muka jiyar annabi, an gane, tun daga sanda ya fara rashin lafiya, da za mu ga inda ya kama kansa na alin ma ya sarranta mar, to shikenan za mu faɗa. Ai masu tsoron Allah ne malam, sai ku rinka ɗauko sabon annabi, matayen annabi, an gane, kuna yi musu ƙazafi da sharri, kuna musu mummunan zaton da yanzu bawan Allah na gari a yanzu ba za a yi mar ba, mumini na gari a yanzu ba za a yi irin wannan zaton ba, a ce mai mugun son duniya ne, ko ba haka ba ne? Mai son kuɗi ne, mai son duniya ne. Ta ce yaushe ya yi? Ta ce annabi da ya mutu a ƙirjina, a ƙirjina ya mutu, musnadtuhu ila sadari fada bi dasti, yana ƙirjina ya rasu. Ta ce yasa a kawo me? A kawo tasa da ruwa, ya ringa dangwala yana shafawa. To ita kuma wasiya yana yi sanda zaka mutu ko? Kafin ya fara rashin lafiya, da sanda ya fara rashin lafiya wajen kwana 10 zuwa kwana 7, kwana 11 ɗauka yana rashin lafiya. An gane, a nan ta ce ran da zai rasun ya sa hannunsa a tasa yana shafawa a fuskarsa, yana shafa ruwan a fuskarsa. Ta ce kawai sai ji ne na daina jin motsi, ashe ya rasu. Wa annahu mata kawai. Ta ce he ji ne ya daina motsi. Famata ausa ilaihi, yaushe ya mar wasiyar? Na fata an gane. Shi ma sai na da bakinsa bai faɗa ba, ba ruwaya da ta inganta da bakinsa ya ce inda ya faɗa musu za su yadda, dan sai na ba zai karya ba. An gane su wallahi in sai na Ali ya fito da nasi gangariya ya tara sahabbai ya ce annabi ya mun wasiya ni ya cancanta zama halifa, sai na Abubakar zai ce bismillah. Me ya damu sai na Abubakar? Dukiyarsa gaba ɗaya fa ta ƙare akan sai na Rasulullah. Har ya mutum kuma a shugabancin da aka naɗa shi me ya samu? Ina fata an gane, ba abin da ya bari illa bargo, bargon kuma da shi aka yi mamme, da shi aka yi masa sutura. Ba abin da ya bari sai na Abubakar, halifan da ya na shekara 2 da wani abu. Aka ce bayan ya rasu sun tara dukiya. Ina fata, amma dukiyarsa kakab akan addinin Allah ta kare. An gane, akan addinin Allah ta kare hatta ta jarrada, kai da ba yi da komai. To kaga wannan mummunan batu ne ka rinka jingina wa sahabbai irin waɗannan mummunan batun. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Fiƙo na ƙarshe shine na tara ɗin. Suka ce hikimar da aka ƙayyade kwana dare 2 ko kwana 2 ko kwana 3, ya ce fa wannan ana nufin ne, an gane, idza kanatil maniya qad tati bagatatan. An gane, ya ce domin ana ganin mutuwa za ta iya zuwa bagatatan ne. Amma fallazi yabitu laylatan wahidatan, ai wanda zai kwana ɗaya ma, wanda zai dare kwana ɗaya ma, in mutuwa tana iya zuwa mar. Yace kawai an ɗan ƙayyade ne saboda mafi yawa, amma fa dare ɗaya kar ka ce a'a ai mutuwa ashe ba ta zuwa a kwana ɗaya. A'a, kwana ɗaya tana zuwa. Ba wanda aka yi ma alƙawarin aka ce akalla sai rashin lafiya kwana 3 sannan mutuwa ta zo mar, ko ba haka ba ne? An ga ɗan alamu da shauransu. A'a, a kwana ɗaya ma kar ka ɗauka an yi ƙaidi ne wai a fahimta ta, a fahimta ka, saboda da wahala ka mutu sai ka kwana 3 sannan wai za ta nuna ma, za ta nuna alama. Ya ce a'a, takan zira ma a minti ɗaya ma kai, an gane, a sakanni ma malam. Inda yanzu yanzu na ya ga mutum yihu ya faɗi, muna nan tare da shi, muna tare da shi, ga an ce mutum ya faɗi, an sha gani ya faɗi riga. Ana gane karatun da kyau, to Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya ƙara ganar da mu. Sai masala ta ƙarshe shine cewa wa qad istadalla bihi Muhammadu bin Nasr al-Marwazi ya kafa hujja da wannan hadisi akan za a iya rubuta wasiya ba tare da an kafa shaidu ba, saboda zahirin wannan hadisi. Yace amma ina zahabal jumhuru, jumhurin malamai sun tafi labudda min al-ishahadi, sun ce gaskiya dole sai an kafa shaida. Dan kaji a hadisin nan ba an ɓaci shaida ba, wa annahu la yu'malu bil kitaba, ba za a aiki da rubutu ba min gairi ishahadin. Dan kalmar da ya ce wa wasiyatuhu maktubatun indi, ai wa kada shahada alaihi, bai faɗa ba ne, amma yana nufin ya shaida, amma da ya shaida kuma sannan tana nan a rubuce a ƙarƙashin matashin sama da ita yake kwanciya Abdullahi dan Umar.
Amma ba yana nufin bai shaida ba ne. Su jamhurin malamai haka suka ce, kuma gaskiya sun fi gaskiya kamar yadda malam ya faɗa nan. Lallai duk wasu yadda ka san zaka bayar, hususan irin waccan ta tabarru'i din, ai kuna ganewa, ta kuɗi da zaka bayar, an gane, ta bashi ko wannan ko baka fa shaida ba, inda ka faɗa, ina fata an gane. Ai ba sai ka ce shaida na wani ba, shaida na wani, ai an gane abin da ake nufi. Waccan irin ta tabarru'in nan da kake so ka bayar, lalle ka kafa shaida, an gane, ka kafa shaida. Malam Allah ya datar da mu. Malam yake cewa qala al-jami'u afallahu anhu qad tabayyana bima zukira, ya bayyana dangane da bayanan duk da muka yi a baya, annal arjaha, kun ji ko, mafi rinjaye, huwa ma zahaba ilaihi al-jumhuru, shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, min annal wasiyata, ita wasiya qad takunu wajiba. Akwai inda wasiya take zama wajiba. Ina da take zama wajiba? Kal wasiya bi huquqillahi ta'ala, kamar wasiya da haƙoƙin Allah. Kai ka san akwai wani haƙoƙi na Allah a kanka, kamar na wata zakka da ka san baka fitar ba, ko ka fitar da ita baka bayar ba, an gane, ka ga mutuwa ka faɗa, ka ce to akwai zakka ta kaza ta kaza ta kaza, lalle a fitar. Wa huquqil adamiyina, da haƙoƙin ɗan adam, wannan wajiba ce wannan wasiyar. Akwai wani ɗan adam da ka san yana bin ka bashi ko da wani kuɗin ka a wajensa, an gane da kyau, ko ya baka ajiya, wannan fa wajiba ce, ana ganewa. Wa qad takunu ghairu wajiba, akwai kuma inda wasiya takan zama ba wajiba ba, an gane, ita ce me? Ita ce wacce zaka iya balantar din, an gane, duk abin da zaka bayar dan Allah yuhmalu ala ghairihi, wannan za ya ɗauke ta ba wajiba ba, an gane. Dukiyarka da zaka ɗiba a ciki, ka bayan ka mutu ka ce a bayar kaza, a bawa wani, ko ai kaza ko ai kaza, wannan ba wajiba ba ce, an gane. Ita wannan yana da kyau in ka sa shaidu, ita ce ake buƙatar sa shaidu, amma irin waɗancan ba sai ka sa shaidu ba. Wannan shine batun. Allah ya datar da mu, sai mu ya tsaya anan. Malam yana cewa wafil babi, a wannan babi, an ibn Abi Aufa, an karɓo irin wannan hadisin daga Ibn Abi Aufa. Qala Abu Isa, Abu Isa yace hadisi Ibn Umar, hadisin nan na Ibn Umar hadisin hasanun sahihun. Wa fil babi an Ibn Abi Aufa. Malam yace akwai, an gane, akwai waɗanda malam bai kawo ba, in ji al-Hafiz, an gane, al-Iraqi yace akwai wanda Imam Tirmidhi bai ambata ba wa fil babu din an Jabirin, an rawaito irin wannan hadisin daga Jabiru, wa Anas, an rawaito irin wannan hadisin daga Anas, amma duk ruwayoyinsu ba su inganta ba. Din malam ya kawo wannan ruwayoyinsu ba su inganta ba. Allah ya datar da mu. Wannan hadisi kadai ya isa, dan mafi sahihi bunyatun an dhaifi. Hadisi ƙwaya ɗayan ya inganta na Ibn Umar muttafaqun alaihi, ya wadatar da duk wanda ma za a kawo ko da ba su inganta ba. Da Allah ana ganewa, na Ibn Aufa ma ya inganta. Na Ibn Aufa ɗin nan a yimma guda shida ne suka fitar da shi, an gane, shine hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ana ganewa da kyau ko? To shi ma wannan ya tabbata ya inganta. Allah ya datar da mu. Wa alaikumus salam.
Kan maganar rubutu da aka na Ƙur'ani ko na hadisi, kamar irin saiwoyi bishiyoyi haka da ake sha don cutar da misalin maganin tauri saboda 'yan yaran nan masu soke-soke.
Da ake cewa mai tasha, na ji ana wasiya wai hannu malamai ma mai tasha.
Cewa ya halatta malam?
Ya halatta. Ai wannan daman duk bashi daga cikin abin da wai malamai suka yi saɓani. Ai min babu tajriba, an gane ko, wannan ana ce mata ɗabi'i, adawiyatu ɗabi'iyya. Wannan annabi ya nusatar da mu akan sama, alqur'ani ya nusatar da mu ga irin sahabbatus sauda, ba ɗabi'i bane. Ina fata an gane, man zaitun, man habba, kusudul hindi, an gane, duk ina babu ɗabi'i. Duk wani ganye da duk wani abu da wani ya jarraba, wani ya ce mun yi nazari yana magani kaza, ba shi da alaka, ba shi da alaka da inda zaka ce malamai sun yi saɓani ko kaɗan. Malamai ba su saɓani akan wannan ba, ya halatta. Dama inda suka yi saɓani akan rubutun, ina fata an gane ko, da layar, an gane. Wasu suka ce an samu daga magabata, an gane, idan abin da aka rubuta ayoyi ne na alƙur'ani, a'a ta'awizatin ne na annabi, ko aka rubuta a sha ko aka rubuta a rataya, ba matsala. Wasu suka ce ba za a yi ba a cikin sabbai din, an gane, suka ce ba za a yi ba. Sai yasa malam nan yake gaya mana babu wani hadisi da ya ce a yi, sai dai an samu daga cikin sabbai wasu sun yi din, sun sha, sun rubuta, sun tofa, sun makala. Ina fata an gane. Yace kuma babu inda za ce an hana, dan man babu tajriba, sun yi, sun jarraba, sun ga abin yayi, shikenan wannan ka ƙyale. Ina fata an gane, baka da matsala. Amma inda abin da ya shafi ganyayyaki ne, saiwa, menene, duk gaba ɗayansa ya halatta yi.
Mutukar ba zai cutar da kai ba. In ko ka sha za ka mutu ne, amma an jarraba yana haifar da lafiya, jarraba kai ma. Ga nan muna zuwa asibiti mu karɓo magunguna na ƙwayoyi, duk suna ciki.
Maganin tauri nake nufi.
Eh, har maganin taurin mana.
Yawanci ne akwai shirka ta gaskiya a cikin.
To kaji, kaji to.
Na saiwa zuriya nake
A'a, ba ai da wuya ka ga maganin taurin da za ka ga ba a sa ka yayi wani abu.
Akwai.
To kaji ya ce akwai, in dai da akwai din a ƙyale su musu. In dai da akwai din babu shirka. A saurara, a saurara dan Allah. An gane abin da Mu'awiya ya faɗa akwai shi, sai sun ɗauka kaucewa hanya. Abinda ainihin MD ya faɗa akwai, a ce zallar saiwa ce da aka tabbatar in kana shan ta wuka ba za ta kama ka ba, ya halatta. Amma wancan da aka ce sai sun hada da wani shirka sannan wuka ba shi kuma haramun ne. An kiyaye da kyau ko? Saboda yana bayuwa zuwa shirka. Ina jin kamalan Ali.
Wancan gaban dai da muka wuce. Yanzu malam Azali ke ba mu labari. Wani shi uban ne ya ba da guri. Ana ɗan masallacin har aka gina. Ya zama masallaci. Da ya rasu sai 'ya'yan suka ce a ba su gunsu kawai shago za su.
Kaji ko? Kaji. Kaga wannan, kaga Ka gani, ka gani.
Aka ƙwato gurin a kotu.
To wannan ma abin da ya kamata a yi a tu in ma za a yi ta rigimar ne, kamata ya damu wasu su siya su ba su kuɗin. Kaji ba, kaji ba. Sai a siya a sa su su je su ci gaba da tsiyar tasu. Don akwai wanda ya ce shi masallacin a siya, kuma aka siya aka ba shi kuɗin. To kaga ya kaga inda ka san ba musulmi ba, ba mumini ba. Jama'a, gafala ce ta yawa, gafala ce ta yawa malam. Rayuwar ce ta zama wata iri.
Duk abin da mutum zai yi.
Eh.
Yana raye ya abin da zai yi.
Ka zai iya yi.
Ran da ka mutu wallahi sai
Ka gani kawai shine malam. An gane a rayan ma kuma ka kafa ainihin dai witness ɗin da yawa, duk da ka kakkafa ka zama shi kenan, ba yadda za a iya karɓa. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jiminci lamarinmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka shiga dukkan lamurkanmu, Allah ka shiga dukkan lamurkanmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yaye mana damuwarmu, Allah ka yaye mana masassaru da cututtuka da suke damunmu. Allah, marasa lafiyarmu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka shiga lamarinmu, Allah ka shiga lamarinmu. Allahumma inna amanna bika wa bi kitabika wa bi nabiyyika wa la tusallit alaina al-kafara wal fasaqa wal fajara wal zalama wal gadara wal khuna wal gasaba was saraqa برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك.